أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنيا وأنلنا هذه البغية ولا تضحنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضغ. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم بضراءة الطلب وبضاءة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع به المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم أجمعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu ci gaba da karatu a yau wannan rana ta 18 ga watan 9 shekara ta 2022 a karatu na littafin Ishiriniya. Za mu ci gaba da yi mu da fassara in Allah yadda. Wannan shine zama na huɗu. Za mu ci gaba da yi da fassara da kuma kamar yadda muka saba dai, abubuwan da muka saba na bayani a ciki za mu ci gaban Allah yadda. Masu yabo da masu godiya da masu turo gaisuwa da makamantansu duka muna godiya. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya tara mu cikin lada, Allah kuma ya tara mu a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. Kuma Allah ya amfane mu da wannan karatu da ma dukkanin ilimin da muke ji da wanda muke yi da wanda muke ji a gurin wasu ma, Allah ya amfane mu baki ɗaya. Za mu tashi kan baiti ma shine: fakan fasidin adha bihi wa huwa salihu, wa kan batilin walla bihi wa huwa da'ihu, rasulun li asrar munafiqi fadihu, abana al-huda fal haqu abalaj wadihu, wa sana al-wara fal aishu hulwan muhanna'u. Shi mai littafi mai Ishiriniya ya faɗa, ya ce fakan fasidin, ai da yawa mai barna, adha ya zamo, wa huwa salihu, shi managarci ne, bihi ai bi sababihi sallallahu alaihi wasallam, da sanadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo, akwai barnace-barnace masu yawa, hatta cikin sahabbai da yawansu a lokacin, tun da lokaci na jahiliya ba abin da ba a yi. Akwai shan giya, akwai bin mata, akwai duk komai ana yi. Amma yanzu da mafi yawansu in mun kira su dukkansu sai mu dinga cewa in an kira sunan mutum dole mu haɗa da radiyallahu anhu, saboda ya zama salihin bawa dalilin sanadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai daga cikin sahabbai wanda shi saboda kunya, a duk sanda aka yi maganar binne 'ya'ya mata, idan aka haifa wa mutum 'ya mace, saboda kunya ma sai ya dinga ɓuya kar jama'a su gan shi. Daga baya kuma sai ya samu lokaci ya ɗauke ta je ya rami ya binne ta da ranta. Da kansa yana tuna wannan bayan karɓar musulunci da zuwan ma'aiki, yake cewa a duk sanda ya tuna wannan ba abin da yake yi sai hawaye da ladama. To kaga kenan a da mabarnaci ne sai ya zamo managarci dalilin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce wa kan baɗilin, da yawa gunki ko kwa mai bata, walla ya juya baya, wa huwa ɗahi'uhu, ya zamo halakakke, bihi bi sababihi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa gunki ya faɗi ya ruguje saboda zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce rasulun, ai huwa rasulun, Ba rasulun sai ya zama khabarul mubtada'i, huwa ita ce mubtada'un, sai aka ce sai ta zama mahzufun, a bar shafewa, sai a kaddara ta rasulun, ai huwa rasulun, shi ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Fadihu, mai kunyatarwa ko mai bayyanarwa, li asrarul munafiki, da asirce asircen munafikai. A cikin sahabbai akwai waɗanda suka zo suka shiga burtu, suka ce sun karɓi musulunci, ashe a zuciya kuma can su kuma su ne wa kafirai aiki ne, zo su samu sirri na musulmai sai su je su yada wa munafikai, su yada wa kafirai. To dama a ka'ida da shi munafiki da kafiri duk yan wuta ne. Mumini na kirki wanda ya miƙa wuya khalisan li wajhillahi, to shine na aljanna. To amma daga ciki akwai waɗanda ake tunanin bayan azaba za su iya samun rahama, su munafikai. Abanal huda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyanar da shiriya. Falhaqu, sai gaskiya, a balaju, ta haska, wadihu, a fili. Wasanal wara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiyaye ko ya tsare talikai. Fal'aishu, rayuwa ko abincin rayuwa, hulun, sai yayi zaki, yayi daɗi, muhanna'u, kuma abun kwantar da hankali. Sai ya zamo rayuwa hankali ya kwanta, babu tashi hankali a cikinta. Domin ko da musulunci idan ka karɓa, za ka ji ka saka yau, kuma koma me ya faru, idan ka zamo mai gaskiya a rayuwarka, to za ka dinga jin ka kawai baka da matsala. Za ka dinga jin yanzu ko wani abu kai na gaskiya, sai ka dinga jin baka shakkar kowa ya san kayi. Domin akasari duk abin da kaga ana ɓoyewa ai rashin gaskiya ne. Ita kuma rashin gaskiya idan mutum yana tare da ita, to za ka same shi shi ma a karan kansa yana kunyar kansa da kansa, kuma baya samun sakewa. To mai sharhi kuma Shek Gibrima radiyallahu anhu yana faɗa shi ma, sai ya ce fakam ai kathirun, da yawa, khabariya ce, fasidun ai kafirin, wa adha ai sara, ya zamo, bihi bi sababi sallallahu alaihi wasallam, huwa salihu, shi managarci ne, ai salihu ai muminun, da mabarnaci ne kafiri, sai ya zamo managarci mumini, domin nagarta gurin mumini mai addinin musulunci aka santa. Wa kan batsilin ai asnamun, da yawa gunki, walla bihi ai araba, a araba, sai ya juya baya, bi sababin nabi, saboda sanadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa da'ihu, sai ya zamo shi saryayye ne mai faɗuwa. Wal jimlatu haliyatun, ita jimlar ta hali ce, hali. Wal ma'ana, abin da ake nufi, fa kasirun min kafirin, da yawa daga kafiri, da khalafi waqatin, wanda ya shiga cikin lokaci, wal hali annahu mu'minun, sai ya zamo ya shiga cikin lokacin zuwan manzon Allah, ya shiga ya karɓi musulunci ya shiga, to sai ya zamo a hali kuma na mumini. Wa kasirun min sadamin, da yawa kuma daga gunki, adbara, ya juya baya, wa a'rada, ya dai bijire, wal hali, ya zamo alhali annahu saqidan halikun, shi saryayye ne kuma halakakke. Wa fi shifa'i, a cikin littafin Ashifa, ita Ashifa in Allah yadda ita ma za mu sa ta makaranta ta in Allah yadda. Littafi ne na hadisai na wani bijimin malami da ake kira Alqadi Iyad, haka ake ce masa. An samu ya zo da ya rawaito hadisi an Ibn Abbasin, daga dan Abbasu radiyallahu anhu ma, Allah ya yarda da su, yace kana haulul baiti 360 sanaman musabbitan. Haulul baiti 300, 360 sanaman da 60 na gumaka, musabbitan, wanda aka kafa su na duwatsu, kana sun kasance haulal baiti, gefen ɗaki. In ya ce ɗaki a nan yana nufin ɗakin Allah wanda muke zuwa a yi ɗawafi a can Makka. To lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu waɗannan gumaka 360 musabbitar arjuli, wanda aka kafa ƙafafuwansu, birri sasi kuma fil hijarati, kuma suna jingine a jikin dutse. Shine arisas, jingina, wannan ya jingina da wannan.
Falamma dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al masjida, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallacin a wannan lokaci, bayan amal fatahi, shekarar da aka samu buɗi na Maka, aka ci Maka da yaƙi, a Maka da yaƙi, aka kama ta, ta zama ƙasar musulunci. Ja'ala yashiru, sai ya shiryu yana nuni. Ita ja'ala a nan ba sanyawa ba ce, tana nufin fara aiki. Kawai sai ya fara yin nuni bi qadibin fi yadihi, yana da sanda a hannunsa kaman kwagiri, sai yake nuna gumakan, ilaiha, ya zuwa waɗannan gumaka, wala ya masu ha, amma bai shafe su da hannu ba. Ya ƙulu wa ya ƙulu, sannan manzo Allah yana faɗi: ja alhaqu, gaskiya fa ta zo, wa zahaqa al-batilu, gaskiya ta, ƙarya ta gushe. Ja alhaqu, in ya nuna gunki, in ya ce ja alhaqu wa zahaqa al-batilu, gaskiya ta zo, ƙarya ta ɓata, ko kuma gunki ya halaka. Fama ashara ila wajhi sanamin, bai yi nuni zuwa fuskar wani gunki ba, illa waƙa liƙafahu, face sai ya faɗi liƙafahu, ta ƙeyarsa. Alƙafahu, alƙafa ƙeya kenan. Aw waqa'a liwajhihi, ko kuma ya faɗi ya kifa da ta fuskarsa. Hatta ma baqa minha sanamun, har sai da ya zama babu wani gunki da ya saura a gefen ɗakin Allah. Rasulun ayo huwa rasulun muballighu amrillahi, shi da mai isar. In an ce rasulu ana nufin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muballighu, mai isar da umarnin Allah, lil khalqi, ga talikai, li asrarul munafiqi, ay li kulli munafiqin, kowanne munafiki, faduhu ay khashifu, mai yaye sirrin munafikai, hatta yaftadu, har sai ya kunyata munafikin, an gan shi a fili, gashi ne shi munafiki ne. Wanda cikin alamomin munafikai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin su. Wannan alamomi guda uku da ya faɗa haka suke, ba daɗi babu ragi. Ko gobe aka ba mutum amana ya ci, ko mai mulki, ko mutum hakan nan, ko mai kuɗi, kowa ya ci amana, to alama ce ta shi munafiki ne. Wannan haka yake. Qala Ibn Abbas, dan Abbas ya faɗa, radiyallahu anhu ma, Allah ya da su: kana lil munafiquna minar rijali 300 wa minan nisa'i 170. A lokacin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin sahabbai an samu munafikai 300 na munafikai. Daga mata kuma an sami munafikai 170, waɗanda za su da su sun karɓi musulunci, ashe a zuciyarsu kuma akwai kufarci, sun zo cutar da mutane ne, sun cutar da mumine ne da kuma sahabbai na gaskiya. Wa fadahahumullahu ta'ala li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam fi ghairi ma ayatin. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana su, ko ya kunyata su, ya bayyana su, ya yaye sirrin su, li nabihi, ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, fi ghairi ma ayatin, cikin abin da ya fi aya ɗaya, cikin ma'ana cikin ayoyi da yawa. Mislu, akwai misali guda ɗaya yanzu, shine Sheikh Jibril mai sharhin da ya faɗa, ya ce ya ƙuluna, Allah ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce su wannan munafikai, ya ƙuluna, suna faɗi, la in raja'ana, cewa ai idan muka koma, ilal madinati, ya zuwa Madina, shine birnin Madina kenan, inda kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake. Sai suke cewa la yakhrujanna, mun yi rantsuwa cewa al'azzu, mabuwayi maɗaukaki, ya janna, sun yi rantsuwa cewa zai fitar da al'azalla, kaskantacce, min ha, daga Madina. Shine sai Allah ya ƙara: walillahi al'izzatu wal rasulihi walil mu'minin. Ai al'izzatu, girma da buwaya na Allah ne, wal rasulihi, da manzansa, walil mu'minin, da kuma mu'minai da suka bi manzan Allah. Walakin al munafiqina la ya'lamun, sai dai su munafikai ba su sani ba. Amma girma da buwaya na Allah ne. Su kuma suna nufin wai su masu kuɗi ne, masu mulki ne na Madina, su ne masu faɗa aji, to su ne buwayayyu, su ne manya, su ne masu faɗa aji. Al'azallu suna nufi, wa iyazu billah, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su jama'a mu'minai da suka bi shi. To shine Allah ya musu raddi take.
Wa ghairiha, da wasu da wani ita wannan aya da wasunta. Abanal huda ai azharar rushida, ya bayyana shiriya, ita ce shiriya. Falhaqu abalaju abahu, gaskiya sai ta haskaka, wadihun, a fili, hasken gaskiya ya bayyana fili, wanda ma yake kyamar musulunci sai ya dawo yana bin musuluncin. Yanzu misali a Najeriya, akasari yanzu ba kowa suke bari ya je ibada ta Kirista Jerusalem ba. Dalili, saboda wasu abubuwa da in ka je, abin da aka koya ma kinsa a nan, to in ka je wannan masallaci ziyara sai ka yi, an ce za ka yi alwala, sai ka yi raka'a biyu za ka shiga, kaza kaza. To daga nan wasu sai ka ga sun karɓi musulunci. Fa bi sababi kashafihi li asrar munafiqina alhaqu zahirun wadihun, saboda sanadin yayewar munafikai da aka yaye wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka nuna mishi su, to gaskiya sai ta bayyana, sai ta haske, sai ta bayyana a fili. Wasanar wara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsare talikai, ma'ana wa mana'ahum, ya hane su an ittiba'il batili, bin gunki. Ya hana su, ya hana al'umma bautar gunki. Domin daga cikin sahabbai da yawa akwai masu faɗa, bayan sun karɓi musulunci ya ratsa su, a duk sanda suka ga wani kafiri ya zo ya tsuguna ko ya yi goho yana bautar wani gunki ko wata saniya, kamar yanzu a Indiya da ake, sai mutum ya samu maciji ya dinga kiwata shi, kullum da safe ya zo ya ta sujada. Shi macijin bai masa abin da ake ba, da zaka bar shi ya tafi kiwon sa ya ci abincinsa ya fi masa, ko saniya ko wani kadangare. To kaga anan ai sai ya ce, sai ka ji sahabi yana cewa da fa mu ma irin wannan haukan muke. Shi kansa sai kunya ta kama shi. To shine shi ma mai Alburda akwai baiti da ya faɗa akan wannan tsare talikai ɗin daga barnace-barnace da makamantansu. Domin a da sai mutum mai kuɗi ne sai ya samu kuyangi ya siya ƙananan yara 'yan mata, sai ya je ya buɗe ƙaton gida na karuwai, kowace da ɗakinta, shi yana bakin ƙofa. To duk wanda ya zo shiga sai su da shi za a yi ciniki ya karɓi kuɗin, ita kuma tana can daman baiwarsa ce, sai mutum ya shiga ya abin da zai yi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwan musulunci duk wannan aka hana, kashe 'ya'ya mata aka hana, ba a ba su gado. Ya dawo ya ce to a ba su rabin gado na namiji. Shine yanzu duk wani bature da zai zo ya ce ma zai kare haƙƙin mata, ƙarya yake, zai yaɗa baɗala dai. A yaɗa baɗala ne mana. An ce mace tana da 'yanci, sai wanda take so za ta aura. To yaushe za ta ga wanda take so ta aura? Ta fi iyayenta hankali ne ko kuwa? Wallahi jama'a, gwara mu dage mu bi abin da Allah da manzan Allah ya faɗa. Wannan Turawa da suke kawo nau'in abubuwa kala-kala, wallahi dukkan su halaka ne. Yancin ya mace, kana da matarka, wa in ka neme ta da ƙarfi ko ka tilasta mata, wai za ta kai ƙararka human right, sai a yi ma hukunci ba ta kafa a ce fyaɗe kai mata. To duk wannan salo ne na ƙaryata Alƙur'ani da ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka dole mu kiyaye wannan shirman da suke zuwa da shi. Mai Alburda yana faɗa: a halla ummatahu fi hirzi millatihi kallaisa halla ma'al ashfali fi ajami. A halla, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saukar da ummatahu, al'ummata, al'ummarsa, fi hirzi millatihi, cikin tsari da kariya na millatihi, addininsa, shine musulunci da ya zo da shi. Kallaisi, sai ya zamo kamar zaki ne, halla, da ya sauka, ma'al ashibali, tare da 'yan kwikwiyansa, fi ajami, a cikin rukuki.